Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, wani matashi ya yi sanadiyyar mahaifiyarsa har lahira sabida matarsa. Allahu Akbar. Ku saurari kuɗubar Juma'a mai taken biyayya ga iyaye da kuma bin iyaye daga bakin Sheikh Muhammad bin Usman Kano a cikin kuɗubar Juma'a. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani taƙaitaccen jawabi daga bakin Sheikh Muhammad bin Usman Kano, inda a cikin kuɗubar Juma'a ya yi magana akan biyayya wa iyaye da kuma bin iyaye, inda ana cikin haka ne ya ba da wani labari da ya taɓa zuciyar mutane. Labarin da ya bayar shine wani ne tare da mahaifiyarsa, inda ya kauɗe ta da mari akan matarsa. A nan take sai mahaifiyar tasa ta rasu, ganin irin girman abin da ya mata akan matarsa, inda jama'a da dama a cikin masallacin sai da suka zubar da ƙwalla ta zuciya. Inda ‘yar uwarsa ce ta kawo wa malam bayani akan wannan, inda take gaya wa malam cewar yayansu ne ya yi sanadiyyar rasuwar mahaifiyarsu, kuma ya yi hakan ne sabida matarsa, wai don kar ta hana shi jin daɗin aure. To sanadiyyar kenan da ya mari mahaifiyarmu, nan take kuma ta rasu. Inda Malam Sheikh Muhammad bin Usman gaba ɗaya a cikin kuɗubar Juma'a akan iyaye, inda ya magana akan lallai ya kamata a wannan zamanin da muke ciki, wallahi mu kula da iyayenmu. Domin kuwa idan ka rasa su, ka rasa su. Ka je ka tambayi wanda ya rasa iyayensa ka ji yanzu ya yake ji. Kai ko babu wata dama a hannun shi, yanzu ka je ka tambaye shi ka ce me ka fi rasawa a duniyarka, in dai ba shi da iyaye zai ce to iyaye ne. Sabida akwai abubuwan da da yawa muna missing ɗinsu, sai bayan babu iyayen sannan muke gane lallai cewa ashe iyayenmu garkuwa ne a gare mu, ba mu sani ba. Inda ya ja hankalin jama'a a cikin kuɗubar Juma'ar akan wallahi mu biyayya wa iyayenmu, mu bi su sau da ƙafa, domin kuwa akwai ranar da za ka wayi gari ba ka ganin su. Inda ya ce shi ma yanzu haka baya ganin iyayensa, kuma su ne suke bin shi bashi, ba shi yake bin su bashi ba. Ga dai taƙaitaccen jawabin nasa, inda wannan labarin na bawan Allah nan da ya mari mahaifiyarsa ya yi matuƙar taɓa zuciyar mutane. Ga kuma bayanin daga bakin shehin malamin nan, wato Sheikh Muhammad bin Usman, ku saurara daki-daki. Allah ka tsare mana zuciyarmu, sannan ka ba mu ‘ya'ya na gari.
Kiran ajali, eh, haƙuri mana, saurin me kake yi? Uwa, na taɓa gaya muku a wannan masallacin wata mace ta zo min ta ce, "Malam, dan Allah ka taimake ni, dan uwa na uwa ɗaya uba ɗaya ya tafka ma uwar mu mari." Wallahi sai na ji kamar zan nutse a nan wurin. Yau shekara kusan 15. Na ce, "What? Dan wanki?" Ta ce, "Wallahi malam." Na ce, "To me zan iya yi?" Kuma bayanin da ta yi na abin, la ilaha illallah, abin da ta gaya min da ya ƙara tsorata ne akan ya auri mace ne amarya, wai za ta hana shi jin daɗi, sai ya ɓata ma uwar shi rai. Na ce, "Mari fice?" Ta ce, "Wallahi malam." Uwar ta danne kuma ta ce, "Ne kaiwa haka? Ne kaiwa haka?" Wallahi sai ta mutu. Ta gamu da heart attack. Haka za ka fahimta. Domin ta kalli girman abin, "Ah, ni na haife ka kuwa? Na ke ce ma, amma kai min haka?" Shedan ya masa fitsari a kane, ya lalace, ya taɓe. To ku kiyaye zamanin yau fa. Nace, "To ni ba abin da zan yi, ki kirawo shi." Ya tare kuma a gidan amaryar lalatacce, ashe gidan ba na amarya ne, ba na shi ba ne. Ba a ta ce za ka gani. Kuma wallahi ba a je ko ina ba, amaryar ta fata fata da shi, ta kore shi, ta ce tataccen ɗan iska ne ashe. Na ce, "Ki kira, ina son gan shi." Nan suka zo gaba na ana. Na kalle shi, in kai mishi mangari ne, in sa sanda in bige, na rasa mai zan mai. To ya zan iya? Na ce, "Amma ko ka taɓe, wallahi ka taɓe, kuma kai ka kashe uwarka." A to waye kashe ta to? A zahiri kenan. Na ce, "Amma ka gani ne ban isa in shiga tsakaninka da Allah, amma kuma ba za ka gaya maka munin abin da ka aikata ba. Ka taɓe, ka kashe ma 'yan uwanka uwa, za su tsaya kai da su gaban Allah kan munin abin da ka yi." Haka muka rabu da su.
Maza ka dinga zuwa kabarinta ka yi istighfari da ibada, la'alla Allah yarhamuka. Lamarin ba nawa ba ne, ba mai shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Ito amma munin laifin ne, ɗoyin laifin uwa hankali ba zai ɗauka ba. Na ce wannan hannun naka lokacin da yake cikin mahaifarta, ina hannun yake? Ina hannun yake? Sannan akan dalilin matarka, to matar ta kore ka, miskini. Na ce kaɗan kenan fa gani fa, ba na maka mummunan fata, amma dole ka ji daga bakina abin da ya cancanta, saboda munin abin da ka yi ya zama dole a gaya maka abin da ka yi. Ban yi tsammanin za a kai ga wani lalacewar ba. To kuma da hankali da zamanin yau, ana ta kafa dokoki na ƙarya, Child Right Act, ‘yancin ‘ya'ya, kar ka umarci a kafa doka a hana iyaye umarcin ‘ya'yansu hatta sallah. Annabi ya ce ‘ya'yan ku ce su sallah shekara 7, in ba sa yi ku da ke su. To ja'ircin siyasar Yahudanci yana cewa kar a yi wannan abu din. To ku sani mu musulmi ne, kuma addinin mu addinin mu ne. Hawainiyar ku ta kiyaye ramar mu. Lakum dinukum waliya din. In kuna ku an ce ku yi, ku je ku karata can. Mu al'ummar Annabi Muhammadu ne, muna da Qur'ani, muna da hadisi, muna da saqafa, muna da civilizational sensitivities da bai kamata a taɓa mana su ba. Kar ku mana encroachment, ku riƙe naku mu riƙe namu. Saboda haka kulle. To sai a waye gari a yau a samu ɗa yana gaya ma uban shi bakar magana. Ya haife ka, ya samar da gidan zamanka, ya kashe dukiyar karatu, ka zama lalatacce, ka zama shaidani, ko ku zama shaidano, ku wulaƙanta uba ko ku wulaƙanta uwa, ko abokananku za su san cewa lalatattu ne, suna mau kallon wawaye ne. A wata ruwaya an ce idan uwa da uba suka mutu, ku lura, a wata ruwaya bisa ga tamrid, sai ce to ka ji ta kanka, waɗanda ake kallon su a ɗaga maka kafa sun tafi, ita kanka ta kai ta kai gobaran ɓera ne ko misali. Wallahi wata ta kira ni jiya jiyan nan, ina ɗaukan waya, akramakallah, daga jiha kaza ne, me bayanin ki? Sai ta fara min kuka. Kukan mai? Tana ta kuka. Na ce to me dalili? Wallahi akramakallah, mahaifiyata ce ta rasu, na kasa samun natsuwa ne, shi sa na kira ka. Ka ji fa? Ce to ki kwanta da hankalinki mana. Malam, na kasa samun natsuwa, na rasa in ce ya zaki yi. Mai duka ya yanke hukunci, in ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, to ya zaki dawo da ita ne? Abinda tafi buƙata ki roƙa mata Allah ya wasa a kabarinta, ya haskaka kabarinta, ya sa kabarin dausayin aljanna ne. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ƴan uwa masu albarka, a gurguje ayoyin da suke magana kan bin iyaye suna da yawa. Na karanto wasu daga ciki, zan ɗauki ɗaya ne kawai ciki. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wal ihsana. Allah ya hukunci iyaye ku bauta ma Allah, iyaye ku kyautata musu. Har ya ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, karkace da su uff, karkace da su affa fairan. To sai malamai suka ce in dai an ce karkace kanzil, eh, to ashe abin da yafi shimuni min babil aula kar ka yi kenan, ka zungure musu kaifa. Sai kace to ai Allah ce karance da su kash, to marin su fa, a kai baka da hankali ne? In an faɗi kankani ana gaya maka mafi muni haram ne kenan misali. Suna kiransa mai mafhumul muwafaqa kenan, domin yayi muwafaqa tsakanin abin da aka hana ƙarami da mafi girman kenan misali. Suna kiransa fa'ul khitab a cikin usulul fiqh. Saboda ƴan uwa a kiyaye. Zan tsallake sauran ayoyin dan mu tsaya kan daidai lokacin mu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin haka akwai hadisai da zan karanto mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce ya manzon Allah, cikin ayyuka duka wani aikin ne Allah ya fi so? Sai ya ce yin sallah akan lokaci. Lalle na ji wannan. Sai wannan ya ce bai iya. Mamaki, annabi aka tambaya, ya faɗi mafi girman aiki, sallah akan lokaci. Ai da sai ce kuma sai azumi, sai karatu, sai a bin iyaye. Wannan ya isa ya nuna maka kimar bin iyaye. Ai wallah, duk lokacin da kake da uwa da uba za su ɗaga su maka addu'a, ka more. To suna raye, to sun riga sun tafi, ya zan yi?
Dan da ni nawa suka bar duniya, sai na ƙara ganin kaina miskini. Miskini. Sun haifa, sun yi abin da suka yi na tarbiyya, ni suke bi bashi, ba na su. Kai da naka ke raye, wallahi ka mai da hankali. Wallahi billahi talla baka bi na bashi rantsuwa. Akwai suka ce bari, ka ce sai an yi. Wa haka kalle su kana hararan su? Miskini lalatacce. Allah ka gyara mu, Allah ka tsare mu, ka kare mana zukatanmu ya rabbal alamin. Tir sannan tir da masu mai iyaye rashin da'a. Sai ya ce aikin da ya fi sallah akan lokaci, sai wannan ya ce bin iyaye, sannan sai wannan ya ce jihadi dan daga kalmar Allah. To kaga ai bin iyaye ma ai nau'i ne na jihadi. Wannan hadisi sai dan Mas'ud yake cewa haka annabi ya gaya min, da na nemi ya ƙara min da ya ƙara. Bukhari ya rawaito. Hadisi na biyu, hadisin Abdullah ibn al-As, yace wani mutum ya je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace ya Rasulullah, na zo in maka mubaya'a ne akan zan yi hijira, zan yi jihadi, ina neman yardan Allah. Yace kana da iyaye? Cikin iyayenka biyu akwai ɗaya da ke raye? Ce duk biyu suna raye. Yace to je ka lazimce su, nan ne jihadinka. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba na uku, yace wani balaraben kawai ya je gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace ya manzon Allah, cikin manya-manyan zunubai mafiya muni wanne ne shi? Mune ce kai shirka da Allah. Sai wanne? Yace wulakanta iyaye. Ka duba, bai mace zina ba ko giya ba, yace uququl walidain. Tana magana sai kaga da Allah ku tsaya tukun, ina da magana. A'udhu billah. Al'adun kafiran kudu ke so ya shigo man da kullum. Lokacin da muka zauna a kudu, na zauna a Port Harcourt, sai ka ji ɗana ce papa na lie lie da talk. Ubanka wai lie lie, ba bakariya kake yi. La, wannan ba tsarin mu bane. Muna da mutunci, muna da aqida, muna da thaqafa, muna da civilization. A kul ka bari bakar al'ada ta keto maka, kana da Qur'ani, kana da hadisi. Wannan hadisi tabbatacce ne. Yace sai kuma wanne? Sai kuma yaminul ghamus, rantsuwa irin ta ghamus. Menene ghamus? Mutum ya rantse da Allah akan ƙarya, shi wannan babu kafara. Ghamus mai nutsar da mutum cikin wuta kenan. Allah ka kiyashe. Ƴan uwa masu girma, zan cike mana da kissar wannan malamin hadisi wannan na ambacin ɗazun nan. Wato ya je gun mahaifiyar shi, tana kwance za ta yi bacci, ta fara bacci, sai ta farka ta ce wane, je ka samu ainihin ruwa. Ya je ɗebo ruwa, har ma 'ya'yan shi suka tare shi. Sai ce kai ku ƙyale ni, ni ne ubanku, ni ta uwar ta sa ni aiki, ba zan kula da ku ba tukun sai na sauke mata na ta nauyi. Yana zuwa sai iske ta fara bacci, sai riƙe kofin ruwan a hannun shi. Sunan shi Mis'ar ibn Kidam, sunan shi kenan Mis'ar ibn Kidam. Sai ya riƙe ruwan, bai tashe ta bai bata ruwan, bai kuma tafiya kwanta ba, har yana ɗan gyangyaɗawa ce ina zan iya tafiya, in tafi in ta farka ne rashin da'a, in farkar da ita na katse mata bacci na rashin da'a. La ilaha illallah. Can sai ta ji motsi, sai ta farka, ta ce Mis'ar, ya ce na'am ya umma. Ba ka yi bacci ba? Mama ya zan yi bacci, kin ce in sami na zo kina bacci, ba zan yi farkar da ke ba. Ta ce Allah ya maka albarka, ba za ka ga bakin ciki ba, sai ka ga ɗaukaka. Kuma wallahi haka al'imamu Mis'ar ya kasance, duniya na jin shi. Ina muka samu labarin shi? To inda ya rashin ɗa'a fa. Iyaye malam ba a wasa da su, wani rukuni ne naka na mutunci. A fito a ce daga kana da iyaye, ai ka samu ainihin asali. Ai a shari'ar musulunci, matar da aka yi zina da ita, a'udhu billah, dan ba zai ci gadon uban ba, dan ba aure aka yi ba, amma zai gaji ainihin wato ita uwa. Dan ka san uba da shi zaka jingina, ka samu genealogy ɗinka, ka tabbatar da asasanka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasban basira wa kana rabbuka qadira. Suratul Furqan, aya mai lamba 54. Allah ka samu dace.
Amin.
Ban da tsokaci, sai mu je ga abin da ya rage mu tashi mai sallah. Allahumma arzuqna.
Allahu akbar. To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi.
Allah ka shirye mu, ka shirye bayan bayanmu, ka shirya mana zuri'armu gaba ɗaya. Mu ma Allah ka shirye mu. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi. Sannan me za ku ce akan wannan rahoton da muka kawo muku?